Ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Ne wa Allah godiya da ya tara ma a wannan farfajiya mai albarka, muka taru ba don komai ba sai don tunawa da haihuwar fiyayyen halitta Annabi alaihi salatu wassalam. Hakika Allah yana shi kaɗai shekara dubbai, yana son alhairi ga halittarsa, ya sada alhairin ga wannan halittar tasa shekara dubbai wacce babu adadi. Sai ya zaɓi ya sa wasiɗa tsakaninsa da halittar baki ɗaya, wanda ta hanyar wannan wasiɗar za a iya samun alhairin Allah. Sai nufi alhairin ya ishi wannan halittar, sai ya halicci manzon Allah, saboda ya sada halitta da rahama da alhairin da ya nufa zai wa halittar baki ɗaya. To don haka shi ne a tsakiya tsakanin halittar Allah da Allah baki ɗaya, wanda duk abin da halitta take so inda ta bi ta wajensa za ta samu a wajen Allah. To a ƙarƙashin ita kanta halittar da yi da zai haihuwar, to sai ya ɗaga wannan babban bawan Allah, sai ya ɗaga rayuwarsa a fifi tun daga haihuwarsa, ya nuna wa duniya akwai makusa a cikin wannan halittar, tunda Allah yana cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru, yana halitta kuma yana zaɓe. To sai zaɓi a da halittarsa babu ya ɗan adam, to kuma sai zaɓi manzon Allah a da halitta babu kamarsa a cikin ɗan adam ɗin. To wannan da ya yi ya tattara ya yi komai ya ɗaga, wanda da kansa manzon Allah yana cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji shine ya tarbiyata kuma ya kyautata tarbiyata. To daga kallon wannan sai ya dinga tsarkake shi daga dukkan wata tawaya, wanda mawaƙi yana yin waƙa yana cewa, Asani yana cewa wa asanu min kalam taraqattu ainun wa ajmalu min kalam talidun nisa'u kulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikta kama tasha'u. Da ya tashi sai ya tsarkake komai nasa kuma ya ɗauke dukkan abin da zai zamto abin da za ka ji tawaya ko ƙaiƙayi a kai. Shi ne sai ce ita kanta shiriyar, sai ce innaka la tahdi ila siratal mustaqima. Sai da ya tsarkake, sannan ya kalli idansa da kansa ya ce ma zagal basaru wa ma taga. Ya kalli maganar da bandikin da maganar da zai ce, sai ce baya faɗa son zuciya. To da yayi wannan ya ga yana ta lissafi, to sai Allah ya can mai baki ɗaya ya ce wa innaka la'ala khuluqin azimun. Ya ce haƙiƙa kai kana kan tada wacce take mai girma, wanda an ce sai da Qutb ya kawo a cikin Fi Zilalil Qur'an, ko mala'ika a gaya wannan sai girman kai, wanda shi daman baya saban Allah baki ɗaya. To manzon Allah daman Allah da kansa ya ce In ma ya yi an yafe, ballantana ma ba zai ba. To da ya gama wannan kaf, to sai ce wannan da na yi ga baki ɗaya, to kun kalla kun ga babu makusa. To sai ce to kuma shi ne nake so ku bi, duk abin da ya yi in kuka bi shi to za ka same ni. Sai ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa zakara Allah kaseera. Ce to duk wannan da yayi ta yi wa manzon Allah yana so ya nuna ma cewar wannan fa wanda nake so ka bi, ka duba kaf komai nasa daidai ki. To in ka tashi rufe idanka ka bi shi, duk abin da yayi ka yi, to za ka samu alheri. To shi yasa Allah ya yi wannan shimfiɗar ta yi wa manzon Allah irin wannan alhairi iri-iri wanda ba za ka taɓa ganin makusa a cikin wannan abin da Allah ya masa ba. Wanda wani mawaƙi yana cewa ya keɓanci manzon Allah daga dukkan wani alhai wata shiriya, waƙa saka bil huda fi kulli shay'in falaysa tasha'u illa ma yasha'u. Komai da ka sani na shiriya Allah ya keɓanci manzon Allah da shi, duk abin da ya so ya yi to wanda Allah ya so ya yi ne gaba ɗaya. To sai ya zo da ɗabi'u wanda malamai sun ce Allah tun da yake halitta bai taɓa yaba abin da ya halitta ba sai manzon Allah da aljanna. Ita ma aljanna ado ne ya yi mata da wasu abubuwa da ya shafi manzon Allah, shi isa ita ma ya yabe ta. Suka ce da ya kalli kyan manzon Allah ta gaba shekara 70,000 ya ce ya yi. Da ya kalli daman manzon Allah shekara 70,000 ya ce ya yi. Ya kalli hagun ya kalli bayan ya ce ya yi. To kuma da yawan nan sai ya samu kyan da ya sa masa, sai ya ɗauko wani abu na daban, sai kuma ya sa masa kyawawan ɗabi'u da suka ninka kuma kyan halittar da Allah ya masa. Shi sa ya zamto duka wanda ka sani zai imani da wani annabi, malamai suka ce kusan ɗayan uku ne. Na farko shine mai hankali wanda yake da nutsuwa, idan ya kalli cewar wannan abin daga Allah yake, to baya buƙatar ya samu hujja ko wani mu'ujiza, zai musulunta, kamar yadda Sayyidina Abubakar Siddiq yayi. Sai abu na biyu shine wanda muke kai, shine ɗabi'a. In ka ga ɗabi'a mai kyau, sai ka ga wannan ɗabi'ar ta cancanta ka kalli wannan mai ita daban Allah ya shi, to za ka iya miƙa wuya wajen bin sa, duk abin da ya zo da shi za ka rufe ido ka bi shi. Sai na ƙarshe shine ganin mu'ujiza. To ganin mu'ujiza a mutan Maka wanda sun ga mu'ujiza iri-iri, amma me suke cewa? Sai ce sihirin mustamirrun. Amma ɗabi'a ita ce ta gigita su. Ɗabi'ar manzon Allah wacce ta gigita rayuwar dukkan wanda ya rayu da shi, bai taɓa ganin mai ɗabi'a kyakkyawa kar manzon Allah ba, wanda shine in kai mu'amala da shi dai ka ji baka ƙaunarsa, ai da wahala. Bayan da za a yi kai mu'amala da manzon Allah ɗan wasu lokuta baka ji kana ƙaunarsa ba. Don haka a gurguje ba zai wuce in faɗi ɗabi'a ƙwaya ɗaya ko biyu ba zuwa uku shi kenan, saboda ga malamai don su ɗora a kai. To ma'aikin Allah ya kasance idan ka kalli rayuwa kaf za ka gani cewar rayuwa idan za ka yi wata ma'amala ba ta wuce ma'amala biyu, ko a cikin gida ko kuma a waje. Wajen nan ta kasance shin makaranta ce, wajen zama ne, tafiya kai wani gari, dukkan ma'amala ba ta wuce a wajen ɗayan abu biyu, ko cikin gida ko kuma waje. Wajen kuma ta haɗe dukkan inda kai wata ma'amala. To idan muka duba alaƙar manzon Allah da cikin gidansa da iyalinsa da irin ɗabi'ar da ya musu, to wannan abun koyi ne gare mu a yau, kuma abun bi ne gare mu a yau, wanda kuma shi ne ya kamata mu ɗabbaƙa don mu canja ɗabi'un cikin gidajenmu ta wajen yi musu abin da ya kamata. Mu kalli rayuwar manzon Allah irin yadda ya yi da iyalinsa a cikin gida, mu kwaikwaita abin da za mu iya.
Ma'aikin Allah ya kasance a cikin gidansa saboda ɗabi'u masu kyau da yake musu, har suna suka sa masa. Sunansa shine Kusamu. Malamai suka ce jami'ul khairi, matattarin alhairi, saboda irin yadda yake musu ɗabi'a mai kyau a cikin gidan, har in ya shigo gida ba sa so ya fita. Don haka ya zama wajibi wannan koyi ne da ya kamata mu ɗauka da darasi daga manzon Allah, wanda duk mai gida ya kamata shi ya san abin da ya kamata yi wa gidansa, wanda za su dinga jin daɗin rayuwa da shi, wanda za su dinga jin daɗin cewar in yana gidan har ba sa so ya fita. Amma ba a dinga Allah Allah idan mai gida ya fito ya shigo ya fita ba, saboda ba a jin daɗin rayuwa da shi a gidan gabaki ɗaya. Wanda zan ba misali ɗaya, idan ya kalli iyalin a cikin wata damuwa, kamar yadda ya da sai da Aisha, yana shigowa ya ganta a damuwa, in wani ne zai ce kai mu a mana wannan, ya kalli wani tunani ya ce yaya wannan, amma shi ne shugaban halitta kaf, yana kallon wannan sai kalle ta a damuwa, sai ce to ko za mu jarraba tsere tsakanin ni da ke a gawa zai wuce wani. Suna yin tsere ana yi, sai manzo Allah ya tafiya haka a hankali, sai ta tsere, tana tserewa sai ta ga cewar wannan, sai ta fita daga wannan damuwar. Maikin Allah na ganin haka sai ya koma sai fita, ya san ya fidda ita daga wannan damuwar. To mu ma wannan abun koyin mu ne, cewar duk lokacin da ka ga iyalinka a cikin wata damuwa, kai iyayenka ka fidda shi, in har kana ƙaunar manzon Allah kuma kana yin ɗabi'u wanda suke kana kallon ma'aikin Allah a wajen, shine abun koyinka. Sai abu na gaba, kusan zan ce na biyun ƙarshe, shine ma'amala a cikin jama'a. Manzon Allah yana daga ɗabi'arsa da ya koya wa al'umma shine yana damuwa da wannan al'ummar, ƙaunarsa da yake, ƙauna wacce ba ta wasa ba. Malamai sun ce yana da zafin ƙaunar wannan al'ummar tasa. To ɗabi'a ce ka ji kana ƙaunar ɗan uwanka da alheri, wanda duk inda alheri ya samu ka dinga munna, wanda yau ita ce abin da yake damun mu a rayuwa, hasada wacce ke cinye ayyuka. Wanda manzon Allah kuma in dukkan sahabbai irin yadda suke jin daɗin rayuwa da shi, wanda dukkan wani abu in ya taso wani, manzon Allah yana tsayawa tsayin daka a ga an fidda shi. Wanda hasali saboda irin yadda manzon Allah yake, idan tafiya za a yi, manzon Allah baya shiga gaba, sai zama ya tafi yana baya, saboda ana tafiya, saboda in an samu wani wanda yake mai rauni a cicciɓa shi, amma ba a yi tafiyar ya da kanin wani ba, saboda irin yadda ake wa halitta da kuma yadda ake wa abokanan zama mai rauni ka cicciɓa masa. Don haka wannan shi ta ma ɗabi'a ce wacce kamata a ce a yau wannan ɗabi'a masata a gaba, mu dinga damuwa da abin da 'yan uwanmu suke ciki. Sai ɗabi'a kusan ta ƙarshe wacce za ta zama kusan ita ce katima abin da nake so in yi, shine kamar yau mun shiga cikin bala'i kuma muna cikinsa, amma muna da magani, kuma maganin muka ki amfani da shi, tunda annabi ya kama mana komai. Yau a ce haɗari da ka fita sai ka ji an buge mutum can, yau idan ka fita sai a sace wancan can, yau sai a sace wancan can. Abu ɗaya muka bari wanda ma'aikin Allah ya ɗora mu a kai, shine yana daga ɗabi'ar ma'aikin Allah da ya koya mana, shine ya zikurullah fi kulli ahyanin, yana ambatan Allah a koyaushe, a komai na rayuwa ma'aikin Allah yana ambatan Allah, baya zama baya tashi sai da ambatan Allah. Idan manzon Allah zai fita daga gida ya koya addu'ar da ake yi, sai mu fita, ba za ku mu gamu da abin da ba za mu ji daɗi ba. Manzon Allah idan an tashi daga bacci ya koya yadda ake In za a kwanta bacci ya koya yadda ake, idan an tashi daga bacci ya koya yadda ake, idan za a hau abin hawa Annabi ya koya yadda ake, idan za a sauka Annabi ya koya yadda ake, in wani gari aka je Annabi ya koya yadda ake, idan wata masifa ce ta taso ko iska ake Annabi ya koya yadda ake, idan wani ka gani da wata larura Annabi ya koya yadda ake. Ya sake rayuwar mu kaf da ambatan Allah baki ɗaya. Wannan babbar ɗabi'a ce wanda sai da Aisha take cewa ko ban ɗaki ya shiga in ya fito sai ya ce gufuranaka, saboda an yi wasu mintoci ba ambaci Allah ba. Sai da manzo Allah ya mai da wannan ƙasar ta zamto tamkar sama wajen ambatan Allah. To wannan ambatan Allah akwai sirri a cikinsa. Sirrin da yake cikin ambatan Allah, dukkan wanda ka sani yana da shaiɗani. Shaiɗan ɗinka da yake tare da kai babu abin da yake motse shi ya hana shi kataɓa sai ambatan Allah. To manzo Allah ya sani cewar shaiɗan yana, shi ya faɗa mana, yana yawo a cikin jinin mutum, cikin jikin mutum kamar yadda jini yake yawo. To idan koyaushe kana yawan ambatan Allah, to wannan zai sa cewar saɓan Allah zai karanci a tare da kai, sannan kuma sharri zai karanci a tare da kai, sannan samun goyon bayan Allah, yawan ambatan Allah da kake, zaka dinga samun goyon bayan Allah a duk inda kake. Shi sa ya sanya mana ambatan Allah a koyaushe zamto wannan ɗabi'a ce babba da ya kamata mu riƙe ta, kuma mu riƙe ta ta zama mana wuƙar ginda a koyaushe. Sai ɗabi'a ta ƙarshe wanda ma'aikin Allah da kansa yake cewa, da kansa yake cewa, da kansa yake cewa, da kansa yake cewa, ma'aikin Allah yana cewa inna ma bu'istu mu'alliman, an aiko ni malami. Wannan malintar da kake kallo ita ce addini, komai yake tafiya da shi. Duk inda ba ilimi to addini babu shi. Tunda ma'aikin Allah in zai fita daga gida ilimi ne yake koya sahabbai. Idan ma'aikin Allah ana halin tafiya ilimi ne. Idan ma'aikin Allah bacci yake koya ilimi yake koyawa. Idan ma'aikin Allah ya tashi daga bacci ilimi yake koyawa. Idan ma'aikin Allah za a yi tafi yaƙi ilimi yake koyawa. Idan an ji wajen yaƙin manzon Allah ilimi yake koya. Don haka wannan shine tsororuwar abin da ya kamata mu riƙe, shine mu sani kuma su sahabbai suka ɗauko, kuma ilimin ba da gangani ma ba. Yana daga cikin wannan ɗabi'a kyakkyawa ta ma'aikin Allah shine koyarwa, koyar da ilimi, wanda mun ga abin da ma'aikin Allah ya nuna a wajen koyar da ilimi. An samu wani sahabi ya zo cikin masallacin ma'aikin Allah, yana zuwa sai ya bawali. Sahabbai kaf sai suka hayyako, ya zai yi fitsari a wannan a cikin babban masallaci irin wannan? Ma'aikin Allah ya ce ku ƙyale shi ya gama. Aka ƙyale shi ya gama. Ya ce a ɗebo ruwa a zuba. Aka ɗebo ruwa aka zuba. Sannan ya kira shi sai ce samari, shin kana da aure? Sai na da shi. Kana da gida ka ware ɗakin mai gida? Ya ce yana da shi. Ya ce kana da inda ake kewayawa? Ya ce kana da shi. Ya tambaye shi dukkan tambaya. A wannan lokaci sai ma'aikin Allah ya ce to mu ma nan babu abin da yake halatta a yi sai ambatan Allah da sallah a ciki. Sai ce Allah yau manzon Allah rahama shi da shi, amma ban da kowa. Sai manzon Allah ya ce hajjar tawasi'an, ka tawaye abin da yake ce to ai babu wanda ya mun lumana kamar yadda ka mun. Na kama aikin Allah yana da wannan shine abin da ya kamata ko a makaranta ko a me in za mu koyarwa. Wannan ɗabi'a ce mai kyau ta ma'aikin Allah, mu yi ta cikin lumana. Sannan kuma dukkan abin da ka sani kaf na alhairi na wata ɗabi'a, babu shugaban ɗabi'u da malamai suka ce ita ce ɗabi'ar lumana. Duk abin da ba a sa lumana a ciki ba to sai ya ɓaci. Haka wannan ita ce ɗabi'a ta ƙarshe da zan ce. To sai alhairi kuma na koyi da ma'aikin Allah. Dukkan wanda ya kalli ya ce bari in gaskiya, ko bari in yi amana, ko bari in cika alkawari, to a lokacin da zai yi abin da zai samu shine Allah ne zai kira Jibrilu. Ce Allah, Jibrilu ina son wane, ka so shi.
Ce ba dan komai ba, dan yayi koyi da abin da annabi na yake so, wanda annabi da kansa yake cewa aqrabukum minni majlisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqan. Inda ran da ake shiga rintsi, inda ran da ake shiga rintsi a rasa yanda za a yi, to manzon Allah ya ce wanda suka fi kusa da ni su ne wanda suka fi kyawawan ɗabi'u. To kun ga kyawawan ɗabi'a abu ce mai alhairi wanda idan muka riƙe shi za mu samu kusaci da manzon Allah ko ran kiyama. Haka ina fatan ba tare da ina so in tsawaita ba, Allah mun roƙe ka wannan majalisi ka ansa mana. Allah mun roƙe ka ka ansa mana wannan maulidi. Allah idan baka ansa mana ba mu muka cuto, mun san kuma ka fi gaban ai abu saboda annabi kake ansa. Allah mun roƙe ka ba wannan ba har mu gama maulidin mu a rayuwa, Allah duk wanda za mu yi Allah ka ansa mana. In ka ansa mana kuma ka ajiye mana har zuwa ran kiyama, kada wani abu ya lalata mana. Ubangiji duk inda za mu shiga shigar da mu inda masoya annabi suke na haƙiƙa. Ubangiji ka sa jinin mu ya dinga gudanawa da ƙaunar ma'aikin Allah. Ni da duk wanda yake ji na a wannan waje, da ƴan uwa da iyaye da kowa da kowa, ka sa mu a cikin riga ta arziki na ma'aikin Allah wanda ba za ka tuɓe mana ba har abada. Na fatan Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma assalam.